Ya Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Malam, baka buƙatar wani sabon gabatarwa da sauransu. A daidai wannan lokaci, batun da muke so mu ɗan tattauna shine irin nauyin da ya rataya akan iyaye, musamman wanda zaka ga kila yana da 'ya'ya fiye da ɗaya, biyu, uku, kuma kila kowanne mahaifiyarsa daban, amma sai kaga ana samun bambanci tsakanin 'ya'ya, kuma har wasu na iya ganewa. Me addinin Musulunci ya tanada akan haka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato a gaskiyar lamari dai, Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mutane daban-daban. Matan da mutum yake tarawa, in dai sama da ɗaya ne, sun kai biyu, uku, huɗu, dole akwai wanda ya fi so a cikin zuciyarsa. Wannan ƙa'ida ne. Dole akwai wanda ya fi so a cikin zuciyarsa, ya fi ƙauna, sakamakon ƙiran jikinta, sakamakon kyautata masa da take yi, sakamakon dai wani al'amari da ya sa yake son ta fiye da wata. Haka nan ma ‘ya'ya akwai suna shigan zuciyan mutum ƙwarai da gaske. Akwai wanda za ka ji ka fi son shi, akwai wanda za ka ji son wannan da kake masa ya ɗara na wancan, ya ɗara na wancan. Amma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni ga mutumin da ya tara mata, ya ce: "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a, fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum, dhalika adna alla ta'ulu." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, ya ku mutane, ku auri abin da ya muku daɗi, kuke so, kuke ƙauna, kuka natsu da shi a zukatanku na mata, daga bibbiyu zuwa uku zuwa hurhuɗu. Amma idan kuka ga adalci a tsakaninsu na zahiri ba zai yiwu ba, to Allah ce fawahidatan, ku taƙaita akan mace ɗaya. Zalika adna, wannan shi ya fi muku sauƙi, Allah ta'ulu, saboda kada ku yi zalunci. Soyayya ta zuciya da Allah ya nuna ba a taɓa daidaita mata a tsakani, shine inda ya ce a cikin Suratun Nisa'i: "Walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa." Yace: "Wa in tuhsinu wa tattaqu fa inna Allaha kana ghafurar rahima." Allah Maɗaukakin Sarki, ba za ku taɓa iya daidaito tsakanin mata ba, wato daidaito na ƙauna, na soyayya da ke zuci. Amma fala tamilu, kada ku kuskura wannan soyayyar da fifiko da kuke da su na wasu a sama da wasu a zukatanku, to kada ku kuskura ya bayyana a aikace, a zahiri ku fito da shi. Ka saya ma wannan kaya masu tsada, wancan ba ka saya mata ba. Ka saya ma wannan abinci mai tsada, ba ka saya ma wancan ba. Kar abun ya fito a mu'amala ta zahiri na daidaito, a ga daidaito. Abin da ke zuciya kuma, wanda mutum ba zai iya korewa ba, wannan kuma a bar wa Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi wa ya fi so a cikin matan shi, ya ce Nana Aisha. A cikin maza fa? Ya ce mahaifinta Abubakar. Amma manzo Allah duk da haka baya taɓa bambanta su, ya nuna wannan bambancin yayin raba musu wani abu ko kwanaki ko kuma daidaito ko kuma wani abu na adalci na zahiri. Manzo Allah idan ya raba musu daidai wa daida, yakan ce: "Ya Allah, ga abin da zan iya yi, kada ka kama ni da abin da ba zan iya ba." Shine soyayya ta zuciya. To kar hakan shi ma ya bayyana akan ƴaƴa.
'Ya'ya mutum ya daidaita su gaba ɗayansu, komen bambancin iyayensu mata, komai nasu ya musu bai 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 ɗaya. Amma ba za a rasa zuciyar ɗan adam ya fi son wannan sama da wannan, ya fi son wannan sama da wannan. Shi kuma wannan al'amari ne na zuciya, mutum ba zai iya tunkuɗe shi ba, kada ya bayyana a mu'amala. Manzo Allah mai tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wani sahabi ya zo wajen shi, ya ce, "Ya Rasulallahi, ya manzon Allah," ya ce, "na ka shaida, nahaltu ibni, nahaltu fulanan gulaman, na ba ma wane bawa cikin 'ya'yan shi, ya yi ma wani kyauta, ya ware shi ya masa wata kyauta." Ya zo manzo Allah sallama ya shaida. Sai manzo Allah sallallahu ya ce masa, "Shin kana da waɗansu 'ya'yan bayan wannan?" Ya ce, "E, ya Rasulallah." Ya ce, "Dukkansu kai ma irin wannan kyautan?" Ya ce, "A'a." Manzo Allah sassala ya ce, "La ashhadu ala jaurin, ni ba na shaida akan zalunci." Bi ma'ana, ko ya janye kyautar idan ba zai musu duka ba, ya janye na wannan ɗin, ko kuma ya musu duka kamar yadda ya yi ma wannan ɗin. A wani hadisi, a wata riwaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce, "Kana son su maka biyayya bai ɗaya, iri ɗaya?" Ya ce, "Tabbas ya Rasulallah." Ya ce, "To ka janye wannan kyautan da ka masa, matukan ba za ka yi masauran ba." To kaga irin wannan babu shakka haramun ne, bai dace ba mutum ya bambanta tsakanin 'ya'yansa a wajen mu'amala da kyauta. Sai dai macen da tafi maka kirki, tafi kyautata maka, ko ɗan da ya fi maka kirki ya fi kyautata maka. Misali, akwai ɗan da cikin 'ya'yanka wanda duk lokacin da ka tashi zaka ga ya wanke maka motanka, ya tsaftace ta, ya gyara ta. Duk lokacin da kayanka suka yi datti zai zo ya ɗauka, ya wanke, ya ɗauraye, ya goge su, wanda wannan abun sauran ba sa yi. To wannan kana iya ba shi wata kyauta saboda wannan, a matsayin tukuici saboda wannan kyautatawar da yake maka. Haka nan ma cikin matanka kana iya masu ka ware ka mata wani kyauta saboda wannan ihsani da kyautata maka da ta yi, amma ba wai don kawai don kafi son ta ba ne akan sauran. To wannan shine abin da shari'a ta tanada gaskiya.
Malam, wasu lokuta akan samu mutum na da mace fiye da ɗaya, kowanne tana da 'ya'ya, sai ka ga wata ta bi duk hanyar da za ta bi don ta shiga tsakanin mahaifi da 'ya'ya. Menene matsayin irin waɗannan mata a wurin?
To ita wannan matan ta aikata haramun ne. Don mace ta kirki ta gari ya kamata kullum ta riƙa nuna ma 'ya'yanta girman mahaifinsu da darajan shi, cewa shi ne mahaifi, ku je ku gaishe shi, ku masa ɗa'a, ku masa biyayya, abin da ya ce ku yi maza ku je ku masa, abin da ya ce kada ku yi, kada ku yadda ku yi shi. Ku je kuma ku riƙa haɗa kai da 'yan uwanku na wancan ɗakin, su ne naku, su ne kaza duka. Ya zamanto tana ƙoƙarin haɗa kai tsakanin ‘ya'ya da ‘ya'yanta da wancan ‘ya'yan ɗakin, da kuma girmama mahaifinsu da nuna cewa lallai yana da matsayi a wajensu ƙwarai da gaske. Domin yau da gobe, ranar da babu mahaifin nan, to ba a san alaƙansu da wancan 'yan ɗakin ba. An sha samun heka samu na can ɗakin shine yake girma kuma ya riƙe su gaba ɗaya, tattala su, ya sanya su a makaranta. Saboda haka duk mai ƙoƙarin raba tsakanin uba da ɗa ko kuma ɗan uwa da ɗan uwa, to babu shakka ya datse zumunci ko ya datse abin da Allah zai datse wannan mutumin daga rahamarsa.
Haka. To ya Shek, har wa yau za ka samu wata macen kuma ba ma tsakanin 'ya'ya ba, idan suna zaune da miji fiye da su da ita, ko tana da kishiya, to duk hanyar da za ta bi nan ma ta shiga tsakaninta, sai kaga kila soyayyar da ake gana nuna ma wancan ba wani so ba soyayya ce kila da ta tsakani da Allah ba, duk wasu hanyoyi ne ita ma ta bi dan dai ya zama ita ce kan gaba, ita ce kuma ake wato ji da ita. Me ke ko kuma ce menene matsayin duk mace da take irin wannan addinin Musulunci?
Wannan haramun ne. Duk abin da mace za ta yi ta samu nasara wajen mallakan zuciyar mijinta shine kyautata masa da yi masa da'a da girmama shi da biyayyan da bata saba wa Allah ba, bari na bari kai na yi. To wannan shine ke sa mace ta mallaki zuciyar mijinta kuma ta zamanto tana da kima da daraja da matsayi a wajen shi, ba ta hanyar magunguna ko ta hanyar kinbibi ko ta hanyar 'yan tsubbu da bokaye ba. Wannan shine.
Malam, a kusa da ƙarshe, Akan samu wasu mazan su kuma, kamar yadda muka taɓo a farko, za su tara 'ya'yan, amma sai kaga kuma ba sa iya sauke haƙƙin 'ya'yan nan a kansu. Sai ga mutum ya tara 'ya'yan amma bai damu da cin su ba, bai damu da shan su ba, kuma ba su kai girman da ya kamata a ce sun iya zuwa sun nemo da kansu ba. To a addinin Musulunci, ina wanda ya tara 'ya'ya kuma ba zai lura da su ba?
Eh to, da farko wannan haramun ne, wannan ba bai kyauta ba. Wato akramakallah, abun yana kasance kashi biyu ne. Wani sa'i mutum yana cikin wadata, Allah ya buɗa masa, ya yalwata masa, yana gani zai iya auren mata uku ko biyu ko huɗu, kuma ya aure su ɗin cikin wadata, komai na samuwa. Sannan kuma ga 'ya'yan nan ya tara su, amma yau da gobe sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabe shi da rashi. To kaga wannan wanda ya zo ya tarar da shi ga iyalan, ga 'ya'yan, ga shi yana fama da rashi, kaga ba zai zarge shi ba. Babu garanti fa ga duk wanda yake da arziki cewa kafin ya gama duniyan na arzikin nan yana nan da shi zai gama da shi. Babu garanti. Allah ya jarrabi waɗansu da karyewan tattalin arzikinsu, karyewan kasuwanci. Wani kuma Allah ya jarrabe shi da gobara na kamfanoninsa. Wani Allah ya jarrabe shi cikin kora na ma'aikata. To, wanda za a ce ya yi hattara shine wanda dama can bai da shi ɗin, bai da hanyan, to ya ɗauko daidai yanda zai kyautata, yanda zai kyautata. Shi ma Allah yana iya wadata shi ɗin nan gaba. To wannan shine mu komai a ɗauko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ma Jabiru ɗan Abdullahi wasiya. Ya ce masa ko wane ne ɗaya daga cikin sahabai? Na manta sunan sahabin. Ya ce, "Ya Rasulallahi, ni ka san ni mai hali ne, kuma gashi ni mai dukiya ne. Zan mutu ba mai gado na sai 'yata guda ɗaya. Shin zan yi wasiya da dukiya ta gaba ɗaya kai baitul mali?" Manzo Allah ce, "A'a." Zan iya ba da rabi gaba ɗaya? Ce, "A'a." Zan iya ba da ɗaya bisa uku? Manzo Allah ce, ɗaya bisa uku, a thuluthu wa thuluthu kathir, shi ma ya ɗan yawa. Amma manzo Allah ya bar wannan. Sai manzo Allah ce, kaga mutum ya bar iyalansa cikin wadata da 'ya'yansa ya fi masa alkhairi ya watsar da abin da ke hannun shi gaba ɗaya, ya bar su a cikin talauci, su zo suna roƙon mutane. Kaga hannu mai bayarwa shi ya fi daraja sama da hannu mai karɓa, shine a sama. To manzo Allah ya yi wannan, mutum gwargwado ya nema musu, ya kyautata musu, ya ciyar da su, ya yi abin da zai iya, kar ya ɗauko abin da ba zai da. To yanzu misali mutum bai da na haya, bai da halin shi, ya yi aure, ya sata a ina? Kaga duk irin wannan abin da ya dace mutum ya duba ne. Wannan shine. Kuma kar mutum ya riƙa ganin cewa yana kushe masu tarawan, ko kuma mai hali yana kushe tala'a, watakila shi ya zamanto iri yanayin da ya shiga wata rana ya rasa abin da ke hannu, sai a yaya. Shi kuma wannan ɗin watakila ya koma yanayin wancan, Allah ya buɗa masa. Wannan shine. Sai dai idan mutum ya ga zai iya, zai auren a haka, matan ma ta yadda a hakan. To an samu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya ce zai aure, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ka je ka nemo sadaki." Ya ce, "Babu ya Rasulallah." "Je gun yan uwanka su maka karo karo." Ya je ya yi buga buga, ya ce, "Babu ya Rasulallah." Ya ce, "Je ka nemo ko da ɗan zobe na ƙarfe." Ya ce, "Babu ya Rasulallah." Zobe na ƙarfe ka zo ka bata a matsayin sadaki, babu. To mutumin da aka ce ka sadaki babu, ya je a mai karo karo cikin dangi babu, aka ce ya nemo zobe ko da na ɗan ƙarfe babu. To ya kake tunanin auren? Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga, ya ce, "To babu, shikenan." Sai manzo Allah ce ana zaune ya ga mutumin ya miƙe daga majalisansa zai tafi. Sai manzo Allah ce, "Kai, a kira mutumin." Aka kira shi, ya ce, "Kai, kana da wani abu na Qur'ani da ka haddace?" Ya ce, "Eh ya Rasulallah." Ya ce, "Na haddace sura kaza, sura kaza." Ya ce, "Karanta mu." Ya karanta manzo Allah sallama. Ya ce, "To na auren maka ita a matsayin wannan haddan Qur'anin da kake da shi." To kaga irin wannan ai babu komai. To amma misali mutum idan har ya yadda zai saboda ya kare kanshi daga zina, fada alfasha, ita ma ta yadda za su yi din, duk in Allah ya kawo a ci, in bai kawo ba kawai ya fi musu a yi rayuwan zinace zinace. To wannan abun idan suka yi auren da don kuɓutar da kansu da kare mutuncinsu, to Allah zai buɗa musu ta wannan niyya ɗin.
Saboda ka in ta yadda ya yadda, ta san halin shi babu yaudara, bai da shi, shi ma ita ma ta sani, shi ma ya sani, babu ɓoye-ɓoye. To wannan babu laifi, a bar su su yi auren su. A bar su su yi auren su.
Malam, wasu sukan ce wai in ka yi aure sai ka ga mutum ba shi da shi yana ta fama da, sai ka ji an ce wai ai an ce in baka, malamai sun ce in baka da shi wai in talauci ya dame ka sai ka ƙara wata mata.
Ka ƙara. A wannan babu hadisin da ya tabbatar da wannan. Sai dai mutumin da ya san bai da shi yakan sa masa ya riƙa zabura, yana himma, yana buga-buga. Cikin hakan ne Allah Maɗaukakin Sarki ke yassare wa mutum. Babu laifi a bar mutane in sun so junansu. Kar a ce don bai da shi, bai da shi. Wata iri su yi ne saboda su gudu faɗawa, guje ma faɗa cikin wancan alfashar. Kuma yakan sa mutum ya jajirce ya nemo ya kawo ɗin. A cikin haka Allah zai kalli niyan shi na yi domin gudun saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sai Allah musu albarka a rayuwa.
Malam, a ƙarshe za a rufe mana da jan hankali ga magidanta wajen ganin sauke nauyin da ya rataya a kansu na 'ya'ya da na mata, sa'annan kuma da matan da ke ƙoƙarin shiga tsakanin iyaye maza da 'ya'yansu.
Eto, da farko dai maza su san dukkan nauyin da suka ɗauka Allah zai tambaye su gobe kiyama. Ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijaratu alaiha mala'ikatun ghilazun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazaje, ku tsare iyalanku da 'ya'yanku daga faɗa wata irin wuta wanda masu tsaronta mala'iku ne masu tsananin gaske, wanda ba su da tausayi, wanda kuma suke biyayya wa Allah, ba sa saɓa wa Allah, suna aikata abin da Allah yake so. To kaga yana daga cikin qu anfusakum, a tarbiyyantar da 'ya'ya, a ladabtar da su, a horar da su akan halal, a kula da tarbiyyansu, a ba su halal, su ginu akan halal. A kar mutum ya bar 'ya'yan shi sakaka. Ba Manzo Allah sassala ce babu sadakan da tafi girma da albarka da yawan lada da alheri irin abin da mutum ke sawa matan shi a baki. Duk abin da mutum yake nema ya sama 'ya'yansa a baki, idan ya yi haka don neman yardan Allah, Allah yana karɓar masa kullum a matsayin sadaka. Babu inda za ka sa loman tuwo ko kofin kunu a bakin wani makhaluki a duniyan nan da ya wuce na iyalin mutum, 'ya'yan shi da matan shi. Shi ya fi kowanne albarka da daraja. Domin mutum shi ya haife su, baiwar Allah nan kuma kai ka ɗauko ta daga gidan iyayenta, ka tarar da ita tana ci, tana sha da suturanta da komai da gadanta da wajen zamanta, ka rabo ta da wannan, kuma sai ka zo ka jefar da ita a yanzu, kuma ka bar 'ya'yanka cikin yunwa da wulaƙanci. Mutum ya ƙi, mutum ya fita ya nemo gwargwado ya ba ma 'ya'yan shi. Yau da gobe cikin 'ya'yan Allah zai ma wani albarka, ya ɗaga shi, ya ɗauki ɗawainiyan gidan gaba ɗaya. Mun sha ganin mutum ya haifi 'ya'ya 30 ko 20, sai ka samu ɗan autan ne kuma Allah ke buɗa ya zo kuma ya biya ma duk yayyunsa haji, ya gina musu duka gida. Allah ya yalwata. To saboda haka a yi abun a cikin tsari. Sannan bambance 'ya'ya kuma wannan haramun ne. Datse su daga Allah, zai datse mutum daga rahamar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kada namiji ya yi haka, kada mace ta yi haka don tana abin, tana yawwa abokiyar zaman wancan ne, tana kishi da wancan. Kada ta kuskura ta yi haka. 'Ya'yan nan su ne har abada, babu wanda ya fi su, za su gaji juna, ba wanda isa ya shigo suna raye ya gaji wancan in ba su ba. To kaga su suka fi kusa kenan. Saboda haka ƙarancin tunani ne da rashin hangen nesa ya sa waɗansu suke wannan mu'amalar. Kuma Allah ya shirye su, Allah ya fi abin da ya wuce. 'Ya'yan in sun ji su suka yi wayo, su haɗa kansu, su dunkule, su zamanto abu ɗaya. Wannan shine.
To muna godiya, malam.
Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Allah bar zumunci.
Masha Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.